Akwai wata matsala da ta faru wanda nake amfani da wannan damar na ja hankalin 'yan uwana ɗaliban ilimi da a yi taka tsantsan. Kuma harkar karatu, inda ka shigo layin, to baka ga ta zama ba, ka ta kai karatu. Mu kullum ina faɗi, lokacin da muka taso ba mu da komai a gabanmu illa son mu yi karatu. Ina tuna ina so in koyi ilimin mantiq, wallahi duk inda nake tsammanin zan koya a garin na yadda zagaye shi. Wallahi duk inda naje in na duba littafin, na miƙa littafin, na ce wannan nake so a koya mu, aka duba aka duba, ce ka kai gaba. Wato mun kai muna so mu yi karatun ma, akwai abubuwan da sai ka je kai tawon ma ba za ka samu mai koya maka ba, ba za ka samu mai koya ma ba. Yanzu aka kai lokacin da Allah ya azurta mu da malamai, amma ɗalibai kuma na yanzu sai suka zanto kasalallu. Kuma ilimi ba ƙarya ba ne, ba a yin guessing a cikin ilimi. Ilimin mantiq ɗin har na fita daga garin nan ban samu mai koya mun ba, wallahi alazim. Na ma haƙura ma nake ɗaukan ma ilimin, saboda akwai wanda yayi da'awar yana koyar da shi, muka je muka ta shan wahala a hannunsa, shi ma bai san abun ba ne. Kawai sai ya ta wasu shiriri ta ba da ba za ka taɓa ganewa, saboda fagidu shay la yuti. To sai na ɗauka cewa shi ilimin kawai shirme ne, dama ƙarya ne, babu ilimin. Da wannan aƙidar a zuciya ta Allah na je jami'a. Akwai wani malami na, to muna karatu da shi na Alfiyar Ibn Malik da Mu'allaqatu Saba. To akwai wani kuma, shi kuma yana zuwa yana karatun usulul fiqh a wajensa. To wani lokacin ya riga ne, wani lokacin na riga shi. To rana magana shine sai ya abin nan dina, sai ya ce mun: "Darastal mantiq ya Abdallah?" Na ce mai a'a. Sai ce: "A amma kamar rannan muna magana kace mun a kai karatun usulul fiqh." Na ce masa eh, na yi karatun usulul fiqh. Sai ce: "To kai usulul fiqh kuma baka iya mantiq ba?" Sai na ce a dama suna da wata alaka ne. Sai ya ce min: "A Abdallah, magana ta Allah, baka yi usulul fiqh ba." Sai maganar gaskiya, ba wanda ya sai ce yayi usulul fiqh ko bai iya mantiq ba. Maganar Allah shine kayi muqaddimat, introduction aka yi maka, amma baka yi usulul fiqh ba. Nace to aiki ya jiƙa. Sai na ce mai to ni magana ma ta Allah, ni na ɗauka shi ilimin mantiq ɗin nan ma ba gaskiya ba ne, kawai dai runto ne da dabaru, saboda haka ma ni na fita daga hanyarsa. Sai ya ce min yanzu dai abin da za a yi, sai ban lokaci nan take ma, ya ce min to gobe da yamma na same shi a waje kaza, za mu fara mantiq. Saboda ba wanda ya isa ya ce wai ya gane usulul fiqh ko bai mantiq ba, amma zan tabbatar da haka. Wato mahallu shahid shine mu muna so mu yi karatun ma, amma ya karasa ma wanda zai koya maka wani fanni, ka ta yawo ba za ka samu wanda zai nuna maka ba. To yau kuma sai aka wayi gari ilimin ya yalwatu, amma kuma ɗaliban sai suke kasalancewa. Ɗalibi ya je shiga lungu ya tafka taɓargaza. Abin da yasa nake wannan maganar shine ilimi ba a mai gesa. Kar ya kayi abu mai afkuwa ta abu kuma taɓargaza ne kai, daga baya kuma sai ka fara neman dalili. Karka na haka, kar ɗalibai suna kuma ganin wannan shine a tayi karatu. Wata matsala ce ta rabon gado. Wata ta rasu ba ta da magaji sai ‘yar uwarta da suke uwa ɗaya da kuma ‘yar uwarta ‘yar baffanta. An je an kai rabon gado a wani ya raba, sai ba su nutsu da rabon da ya ba, ban san dai ya rabon da ya ba. Aka yi aka samu wani malamin daban aka yi masa, ya ce a ai wancan kwaɓaye bai sa abin da yake ba, sai in raba shi kuma ita yi taɓargaza da ta fito wancan. Sai da ya gama yin taɓargazar tasa sai ya ce amma a zo, sai ya tuntube ni ya yi kwamfamin. Sai ya tuntube ni yi kwamfamin.
Cewa ga yanda matsalar take. Yayayi shi tukunna da ita shi ma wannan yar baffan sai ya ce wai gadon za a raba dukiyar gida shida ne, almas'alatu min sitta, sai a ɗauka shida a ba wannan ‘yar uwar tata da suke uwa ɗaya. Ita kuma wannan ‘yar baffan sai a ba ta kashi uku. Saura nawa? Biyuwa? To biyun da akwai baitul mali wai can za a kai mutum da ba baitul mali, sai a dawo da wannan kashi biyun a junansu a ƙara raba musu. To jama'a, wannan shine ƙurewar taɓargaza a babi na rabon gado, shine ƙurewar taɓargaza. Domin a babin rabon gado babu taɓargazar da ta wuce wanda baya cikin magada ka saka shi a cikin magada. Kuma kaga harkar malantar nan baka sanin fa lokacin da take zuwa maka, baka sani. Shi yasa kafin ka ame da kai malamin, to ka tashi kai karatu. Ana mai da kai malami fa aikin ka ya baci. Saboda haka kafin a mai da kai malamin ka dake kai karatu. Kaga wannan abin da wallahi tsakwaran tabargaza ne. Babu haɗari kamar ka shigo da wanda baya cikin magada cikin gado. Yaushe ne yar baffa ta shiga cikin magada? Me ikawo ta ana maganar gado? Me isa kota? Me haɗa ta da gado? To baba ni ma ko shaƙiƙiyar mahaifinka ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, bata isa ta ci gado ba, balle wata ‘yar baffa. Ai baba ni ta fi kusa da kai, ba haka ba ne? To bata isa ta ci gado balle wata ‘yar baffa. Magada mata guda 10 ne ala tafsir, guda 10 ne. In ka je ka bi ka'imar su ba wannan a ciki, ba ‘yar baffa. Saboda haka yanzu a nan gado duka in ka zo ka ɗauki dukiyar, sai a ce a raba ta gida shida. Aka raba gida shida, a ɗauka shi ɗaya ba wannan ƙanwar wanda suke uwa ɗaya da wanda ta rasu, kashi ɗaya. Saura nawa? Za a bata wannan kashi ɗaya bilfardi, shine kasanta da Allah ya ce a bata. To tunda babu wani magaji, wannan sauran guda biyar ɗin sai a ƙara ɗebowa sai a bata birraddi. Shikenan ta kwashe dukiya daga. To amma ka gani sai mutum ya abin nan. Mu a malikiya na farko lam yakulu birrat, wanda suka ce a mayar baitul mali, al-malikiyya al-mutaakhira kamar da mai askari yake faɗi, sune allazina qalu birrat. Kuma wannan alaihi istaqarra al-mazhab, wannan kuma kansa daga baya aka ci gaba da hukunci. Shi yasa yanzu kotunan mu ba ko akwai baitul malin ma ba za a kai ba, ko akwai baitul malin ma ba a yadda a ɗau dukiyar a kai ba. In aka raba wa waɗanda Allah ya ce a basu kasansu, abin da ya rago sai a ƙara ɗaukowa a basu.